Duk runtsi, kar ka haɗa Allah da wani a cikin bauta. Kar ka ɗauka wani ke arziki ba Allah ba. Idan kana so ka gane wannan, ka karanta tarihin Annabi Musa. Wanda ke neman shi ya kashe shi shine Fir'auna. Wanda ya zubar da jina ne don ya kashe Annabi Musa shine Fir'auna. Amma a jikin Fir'auna aka fitar da arzikin Annabi Musa. Da haka Ubangijin da yake gwani wurin azurta Annabi Musa a jikin Fir'auna ba zai gagara kai ma ya azurta ka min haisu la tahtasib ba. Da haka nan karkai shirka da Allah, domin shirka musiba ce, fitina ce, bala'i ce. Kuma bala'in da muke ciki kenan a yau. Shirka ta mamaye al'ummanmu. Za ka ga mutum ana sallah da shi a sahun gaba, ɗan kasuwa ne, yana zuwa kasuwa har ma yana fita waje wani ya kasuwanci ƙasashen waje, amma wallahi a gefe guda yana da wani boka da yake gashi yake bashi sa'a, wanda wannan taɓewa ne. Zalika huwal khusranul mubin. Ɗan siyasa ne, amma ba zai takara ba sai bokan shi ya ce shekaran ta yi a fito, tauraruwar ka za ta haska. Haka za ka gani, zai sallah a masallaci, zai kuma je ya haɗa Allah da wani a cikin rububiyarsa. Alhalin Ƙur'ani ya gaya mana, ba wai wannan ba, wanda zai so wani abu kamar yadda ake son Allah, ba wai fa baya son Allah ba, yana son Allah kuma yana son wani abu kamar yadda ake son Allah, Allah ta'ala ce wannan kafiri ne, ba musulmi ba ne. Ba ni na faɗa ba. Allah ta'ala ce wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andada. Akwai daga cikin mutane wanda suke riƙon wani abu koma bayan Allah, wasu mutane koma bayan Allah, andadan, a matsayin kishiyoyi ga Allah. Kaman ka ce Allah menene laifinsu? Sai ya ce yuhibbunahum ka hubbillahi, suna son su kamar yadda suke son Allah. Ashe kaga ba sa son Allah ba ne, amma sun gwama soyayya, sun yi shirka, shirkul muhabba a cikin soyayyar tasu. To sai ka ce kuma ya Allah, to menene hukuncin su? Shin suna nan a ciki? Ya ce a'a, wallazina amanu. Kaga cewansa wallazina amanu ya nuna waɗancan laisu min allazina amanu. Wallazina amanu ce ashaddu hubban lillahi, wanda suke da gaskiyan imani, soyayyansu ga Allah ba ta da sarki a cikinta. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya yarda muku ku kadaita shi, kar ku shirka da Allah. Ya Allah, ka raba mu da shirka.